For easy and efficient data purchases, download this application. Visit our website at www.hgldata.com.
Kafin nan ku ɗan nishaɗantu da wannan.
Assalamu alaikum 'yan uwa, Tasnim ke muku sallama.
Babu kamar Tasnim muje.
Ku kuka zama mana garkuwa, dole mu bi ku da lalama.
Babu kamar Tasnim muje.
In kuka zama ɗimuwa, sai ku cire mana tantama.
Madalla, za ku saurari shirin babban baƙonmu na mako. A yau shirin ya samu nasarar gayyato proprietor na wannan makaranta Tasnim Academy TV da Radio, wato Malam Muhammad Usman Funtuwa.
Sai ta rayuwa ilimi ne ba a yi maki gori. Mai gajiya tana sa bacci, mai yunwa ka nemi abinci, magana ka so azanci, Rabbu raba da duk jahilci, da mai ilimi shi ne jari.
Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, mutane daban-daban suna turo da tambayoyi da suke so a yi maka. Da farko muna so mu san takaitaccen bayani a kan ka tun daga garin haihuwa, iyaye da matakin karatu.
To, alhamdulillah. Da farko dai sunana Muhammad Usman, sannan an haife ni a garin Funtuwa, jihar Katsina. Na yi makarantar primary da secondary school duka a garin Funtuwa. Bayan nan na wuce makarantar koyon yadda ake koyarwa, watakan Zamfara State College of Education, Maru. A nan ne na karanci English and Economics. Sannan Allah ya taimake ni na fita da second class upper. Bayan nan, bayan shekara biyu uku, sai na ji ya kamata in ci gaba da karatu. Sai na nemi admission a Ahmadu Bello University, kuma Allah ya taimake ni na samu. Wanda a nan nake karantar Educational Psychology and Counseling, wanda ina a mataki na ƙarshe a wannan lokaci. Sannan bayan nan ina ƙara karatun degree program, wanda wani program ne Center for Online Education a India. To, a taƙaice dai ina karatun digiri ɗina a India, wanda shi ma ina mataki na ƙarshe. In Allah ya so da daga nan zuwa August zuwa Disamba za mu kammala digiri. A taƙaice ɓangaren takaitaccen tarihi na na ɓangaren ilimi kenan. Sai mahaifina, sunan shi Malam Usman Suleiman, kuma ya haife mu za mu kai kusan mu 17 a gidanmu. A ɗakin mu mu 10 ne, maza bakwai, mata uku, wanda ni ne ɗa na biyu a ciki. Mahaifiyata Allah ya yi mata rasuwa. Sannan mahaifinmu yana nan a raye, kuma shi ne wanda ya ɗora ni akan wannan turba ta koyo da koyarwa, dan shi ma tsohon malamin makaranta ne. To kenan idan ana gado, lallai mu ma mun gada. To ina ganin sannan na yi aure. Na yi aure, a taƙaice mata na biyu. Ina da mata ta farko, Nana Khadija Abdullahi, wadda tana cikin staff ɗina wanda muke aiki tare. Sai ta biyu, Zainab B Muhammad, wadda aka haifa a Ibadan, ta girma a Ibadan. Muna da yara guda biyu, Tasnim da Kautsar, insha Allah. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Menene manufar kafa wannan makaranta?
To, alhamdulillah, manufar kafa wannan makaranta zan iya cewa bata sha bamban da manufar kafa sauran makarantu ba a kowane fuska. Sai dai kullum abin da yake kai mini komo a zuciya, tunda ina ɓangaren ilimi, education kenan, Wane irin gudunmawa zan ba ma rayuwata da al'ummata waɗanda za su zo gaba? Shi ne babban damuwa na. Sai na ga lallai ana ƙoƙari a ɓangaren education, sai na ce to ya kamata ni ma in ba da nawa gudunmawa, wanda idan kun duba da yawa daga cikin ɗaliban makarantar mu akwai marayu, akwai waɗanda muke ce ma less privilege, ba sa iya biyan kuɗin makaranta, don haka karatu kyauta suke. Akwai wanda cikin wanda suke presentation nan, tun daga primary ɗinta har JS3 bata taɓa biyan ko sisi ba, hatta uniform da kayan karatu makaranta ke yi mata. Kuma ku sani ba mu da alaƙa ta jini ko ta kusa da ita, sai dai wasu yaran mukan tsince su a titi, muka kuma suna da amfani ga al'umma, sai mu jawo su mu zo da mu mu ba su ilimi saboda su ma su amfanar da al'umma. Wannan zan iya cewa shine babban makasudin kafa makarantar. Sai kuma na biyu, mafi yawanci ana samun karatu yanzu sosai na ilimin boko, amma babu tausayi, babu jin kai, babu imani. Ga 'yan siyasar mu nan, ga masu riƙe da madafun iko na gwamnati, sun yi karatun, suna da qualification din, amma babu tausayi da yadda za su tausaya ma na ƙasa da su. To sai muka ga ya kamata makarantar boko ta Tasnim Academy a sirka ta da ilimin addini, wanda shine zai sa yaro ya samu spirit na addini, domin idan ya zama wani, kada ya zama azzalumi, kada ya zama macuci, kada ya zama maha'inci. Lallai muna nan kuma mun tsaya kai da fata akan wannan. Wannan shine babban makasudin mu na yadda za mu samar da al'umma mai cikakkiyar tarbiyya, kuma tarbiyya na addini, wanda idan muka duba da a ce haka ake tafiya, to insha Allah gwamnatocinmu, asibitocinmu, wuraren ayyukan da ma'aikatanmu za su gyaru. Wannan shi ne.
Wani babban ƙalubale ne kuke fuskanta?
To, babban ƙalubale da muke fuskanta game da wannan makaranta baya wuce ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, 'yan adam suna da wata ɗabi'a, sai sun maka assessment, ma'ana jarabawa. Duk lokacin da ka kawo wani abu sabo, ba kowa ne zai amsa ba. Wani zai ma abin mummunan fahimta kuma yana da sani, wani kuma bai sani ba ne, a kuskure ne. To lallai babban ƙalubale na farko da nake fuskanta shine ta ya za a yi al'umma su fahimci manufarmu da kuma me muke so mu yi, sannan su yarda da abin da muke yi. Wannan shine kullum abin da yake mun yawo a cikin zuciya, kuma shine babban abin da yake damuna. Ɓangaren iyaye, biyan kuɗin makaranta, da yawa suna ƙoƙari sosai, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ba ƙalubale ba ne. Wannan shine babban ƙalubale: ya za a yi al'ummar mu su yarda da abin da muke yi, su yarda da kuma gudunmuwar da muke badawa, sannan su zo su sa hannu su ma a yi da su. Ƙalubale na ƙarshe, iyaye da yawa ba sa son kawo ziyara makaranta, kuma ni abin yana damuna sosai. Gwamma ka zo ka san malaman 'ya'yanka, ka san mu ma mu san iyayen ɗalibanmu, wanda ko a hanya muka ga juna za a gaisa, inda akwai wani ƙorafi ko matsala kai tsaye a zo a same mu. Amma ba ma jin daɗi wata jita-jita ta yawo a cikin gari. Wannan shi ne a taƙaice.
Daga ƙarshe, wani kira za ku yi zuwa ga iyayen yara?
To, babban kira da zan yi ga iyayen yara ta fuska biyu ne. Iyaye mata suna ƙoƙari sosai, saboda idan ilimin yaro ya lalace, iyaye mata ne. Idan kuma ya gyaru, iyaye mata ne. To, kiran da zan yi a gare su shine su ƙara ƙoƙari da ƙaimi da kuzari ta ɓangaren shirya yaro ya zo makaranta da wuri a cikin tsafta, da kuma takardun karatu da takardun da kayan rubutu. Idan har iyaye mata suka yi haka, sun gama biyan. In yaro bai da lafiya, a kira a ce wane bai da lafiya. Idan akwai wata matsala ko za a tafiya, a kira a faɗi. Wannan shine kiran da zai ta ɓangaren iyaye mata. Ta ɓangaren iyaye maza kuma, ya kamata su ƙara dagewa. Suna ƙoƙari sosai, amma su ƙara dagewa ɓangaren abin da yaro yake buƙata na makaranta. Suke da haƙƙin biyan kuɗin makaranta, sai mai takardun karatu da makamancinsu. To don haka wannan shine kiran da zan yi zuwa ga iyaye da ma al'umma gabaki ɗaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan ne muka kawo Ƙarshen shirin namu a yau, a madadin babban baƙonmu Malam Muhammad Usman Funtuwa da abokan aiki na Muhammad Yusuf da kuma Abdulrahman Muhammad Wadata wanda yake ɗauko mana rahotanni. Ba zan manta da Ismail ba wanda yake ɗauko mana hoto, da kuma injiniyoyi da suke kan na'urori domin ganin shirin ya samu. Duk a madadin su ni Ummul Ammara Ahmad da na shirya kuma na gabatar, nake cewa ku kasance da tashar Tasnim Academy TV da rediyo a koda yaushe.